Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce Sabon Salo, karatu na 16, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada dai a manta, a karatu na baya mun tsaya inda wannan alƙali ya kawo shawarwari guda uku. Ahmad ya ɗauki ɗaya, bai ɗauki biyu ba. To amma dai alƙalin yana ƙara jaddada masa, ranka ya daɗe, magana abincin nan fa. Ahmad ya ɗaga masa hannu, dakata. Zancen abinci na riga na gaya maka, ba za a daina fita da abinci ba. Ragowar kuma ka bar min, ni na san yadda zan yi. Alƙali ya buɗe baki zai magana, to amma dole ya haɗiye maganarsa. Ya riga ya san cewa shi ɗin bai kai matsayin da zai yi jayayya da jinin Wilberforce ba. Saboda haka dai kurum ya rufe bakinsa ya kuma bar zancen. Amma dai a ransa yana ayyanawa cewa ko fa duk abincin garin zai ƙare, a matsayinsa na alƙali ba fa zai bari a wayi gari a kusa da jinin Wilberforce ya zama babu abinci ba. Saboda haka dai yana fita, abu na farko da ya fara yi tattara yaransa ya kuma gaya musu cewa a shiga cikin gari a fara nemo abinci. Babu ruwansa da a ina za a samo shi. Shi dai a tabbatar jikin Wilberforce ba a rasa abinci ba da kayan maƙulashe. Ahmad ya riga ya san cewa wannan alƙali nasa ba zai yi shiru da maganar abincin ba, musamman idan ya ga abincin fada ya ci gaba da yin ƙasa. Kuma dai za ka iya cewa wannan yana daga cikin tasgaro da Ahmad zai fara samu wajen ci gaban jikinsa. Domin dai ga dukkan alamu iyakacin yawan abincin da ya ci da kuma kyawu da ingancin abincin, iyakacin yanayin yadda zai gina jikinsa. Saboda haka yana buƙatar abinci, kuma abincin ma ba kaɗan ba. Za ka iya cewa akan wannan matsala tuni Ahmad ya riga ya yanke shawara. Saboda a wannan rana da daddare Ahmad ya silale ya fita daga fadar ba ma tare da kowa ya sani ba. A zahiri Ahmad yana ji a take a daidai wannan lokaci babu wani mahaluki a ɗan kewayen garin, in dai a cikin arnan dajin nan yake, wanda zai iya zuwa ya ce ya kama Ahmad ya kuma hana shi gudu. Abin da kawai yake tsoro shi ne rundunar King's Legion, wanda za ta iya yiwuwa su ma suna laɓe. To amma kuma ba a yau ko gobe ko jiya Ahmad ya fara ɓadda kama ba, kuma ba yau ko jiya ya fara silalewa daga fada ya fita ba tare da kowa ya sani ba. Saboda haka dai ya silale ya kuma canza yanayin fuskarsa ta hanyar fasaha ya fita wajen gari. Za ka iya cewa wannan gari da aka ba wa Ahmad gari ne mai girma sosai. Matsalarsa kawai ya yi nesa sosai da inda ainihin garuruwan Wilberforce suke. Kuma ba wani abu ba ne ya janyo haka, dole ne shi babban sarki Arion ya tabbatar da cewa garin da aka ba Ahmad bai zama a tsakiyar garuruwan Wilberforce inda yayansa zai gada ba. Domin a matsayinsa na sarki ya riga ya san za a iya samun tababa a tsakanin 'ya'yan nasa guda biyu nan gaba, kuma babu abin da ya ƙi jini irin a ce faɗa ya zo ya haɗa su wanda zai sanadiyyar asarar rayuka. Saboda haka ne a cikin manya-manyan garuruwan da ya ci Ahmad ya zaɓa, sai ya ce ya zaɓi wanda yake ɗan nesa. Amma idan ka ɗauke wannan, za ka samu cewa gari ne mai girman gaske, kuma banda girma gari ne wanda yake yana da albarkatu kala-kala, ƙasarsa tana noma ta cikin garin da ta wajen garin. Sannan kuma akwai abubuwa da dama, sinadarai, akwai wajen ma da ƙasa har noman bishiyar ayar take yi. Akwai waje wanda za ka tarar tana iya noma bishiyar mangwaron Nagarinki. Haka dai. Saboda haka gari ne za ka iya cewa mai tarin albarka, wanda tabbas idan da a ce Ahmad zai samu dama ya gina wannan gari, babansa kuma ya mallaka masa shi, to da cikin ƙanƙanin lokaci Ahmad zai danne dukkanin dauloli da kuma dajika da arnan dajin ma da suke wajen, ya danne su ya kuma dawo da su ƙarƙashin mulkinsa. Wataƙila ma shi ya sa mahaifin nasa ya masa sha'awar wannan gari. Saboda haka dai Ahmad ya tashi a cikin daren nan ya fara amfani da tafiyar sauri yana ratsa garin. Saboda girman garin, duk da cewa yana sauri, wani lokacin ma yana tashi sama ya gudu, duk da kuma yana amfani da fasahar ɓata.
Amma fa sai da ya shafe sama da awa 1 da wajen minti 15 yana tafiya kafin ya je katangar garin. Ta daidai inda zai wuce yana hango rundunarsa aƙalla kusan mutum 50 a wajen suna rangadi. Kasancewar dai musamman da daddare ana ƙara mutanen da suke gadin katanga tun dai bayan tafiyar Kinslejin. Ahmad bai yi ƙasa a gwiwa ba, babu ko alamun tsoro a tattare da shi, ya haura katangar ya iya ƙoƙarinsa ta yadda ba za su ji alamunsa ba, ba kuma za su gan shi ba. Ya haura ta baya ya kuma shiga cikin daji. A cikin dajin ya ci gaba da tafiya, yana tafiya sai da ya yi nisa. Bayan da ya yi nisa, tukun sannan ne ya bayyana kansa, ya cire fasahar ɓatan da yake amfani da ita. Ba jimawa yana tafiya ya ma daina hango alamun garin da duk wata fitila wacce take haskawa. Hakan bai sa ya tsaya ba sai da ya danna can nesa tukun sannan ya samu wani tsauni ya tsaya a wajen, ya canza kaya ya kuma ƙara canza kamanninsa. A wannan tsauni ya riga ya san cewa akwai aljanun dabbobi da yawa, kuma tabbas a yau zai ci abinci ya ƙoshi har sai ya ji ƙoshi, domin dai tun zuwansa garin nan fa bai fa ji ƙoshi ba. Kullum ci yake to amma yunwa yake ƙara ci. Saboda haka yau dai ya yanke shawara zai yi hani'a ya ci iya cinsa. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba ya zaro takobi, takobin izza. Take ya tura shekarun izza kimanin 250 cikin takobin. Takobin ta baƙi ƙirin, hayaƙi ya fara fita daga jikinta kai ka ce irin gawayin nan ne. Lokaci-lokaci zai ƙara izza shekara 10 a ciki. Hankali a hankali izzar ta ci gaba da ƙaruwa shekara 260 da 70 da 80 har dai sai da ta cike 300. A daidai wannan lokacin takobin ta jajawur. Kai ka ce gawayin da aka gasa ne a wuta yake neman marmashewa ya zama toka. Hayaƙi kuma ya kewaye takobin sannan shi ma ya kewaye jikinsa. Ba jimawa izzarsa da ya saka ta janyo wasu aljanun zakuna guda biyu. Za ka iya cewa aljanun zakuna babu wani abu wanda yake janyo su su ji sha'awar farauta su kuma fito domin dai cin ganima shine su ji ƙanshin izza. A wannan lokaci kuwa babu abin da Ahmad yake yi sai gayyato su domin ya saki izzarsa yana juya ta hankalinsa kwance. Ba jimawa wannan aljanun zakuna suka kewaye shi, ɗaya ta gaba ɗaya ta baya, da ya ƙiyasta adadin shekarunsu dukkaninsu babu wanda ya haura izza shekara 2000. Saboda haka dai wannan za ka iya cewa wasu 'yan jira-jirai ne a gabansa. Ba ma tare da ya yi wani motsi kyakkyawa ba, ya jira wannan zakuna suka tsalle sama, ɗaya ya nufi daidai agararsa, ɗaya kuma saboda mugu ne ya nufi daidai jijiyarsa ta wuya inda take bugawa tana kai masa jini ka. Sai dai kafin su ƙarasa, Ahmad ya ɗan yi rawa kaɗan ya ɗan juya takobin. Kai idan ka ƙifta ido ma ba za ka ce ya motsa ba. Amma kuma a lokaci na gaba sai ga kan wannan zakuna guda biyu a ƙasa. Suka ɗan yi shure-shurensu suna baje jela har dai daga ƙarshe suka daina motsi. Ahmad bai tsaya ɓata lokaci ba, saboda haka kawai ya cicciɓe su ya jefa su a cikin jakar tsafinsa ya kuma danna kai ciki. Kafin ka ce mai wannan, wasu aljanun zakunan a wannan karan wanda sun kai guda 20 suka fito. Sai dai dukkaninsu izzarsu tana tafiya ne daga kan 2000 nan zuwa 3000. Wato dai asalin sammai ne wanda har yanzu ba su taka matakin lardin sammai ba ma balantana su ce suna ƙoƙarin kamo matakin izzarsu. Saboda haka dai cikin ƙanƙanin lokaci Ahmad ya gama da su duk kuwa da cewa suna da yawa sosai. Babu ɓata lokaci Ahmad ya ƙara dannawa. Maimakon ma ya bi ta saman tsaunin sai kawai ya shiga ta cikin wani kogo wanda kai kana ganin kogon nan da irin ƙasusuwan mutane da ke bakin wajen, kai ka san abubuwan farauta ne a ciki. Amma hakan bai tsorata shi ba, haka ya danna kai ya shiga ciki. Yana kuma shiga ya yi arba da cewa ai ban da ma zakuna, ai har da macizai. A can cikin har da wani kogo wanda kawai giwaye ne haka suke haihuwa suna ajiye 'ya'yansu. Ahmad ya miƙa ba tare da ɓata lokaci ba.
Wannan muggan namun dawa suka fito suka kuma afko kansa. Shi ma ya ware takobi, walƙiya ta fara kewayawa jikinsa, kai ka ce ɗan aiken mutuwa ne, idanunsa suka yi jajawur, gashinsa ya tashi tsaye. Dukkan jikinsa idan ka kalla kai ba za ma ka ga ragowar kayan jikinsa ba, domin dai walƙiya ce a ko'ina take tartsatsi. Ya kira ɗalasimi kaban shi su, a take ya ɓace daga inda yake. Saboda yawan aljanun dabbobin da suke wajen, dole Ahmad yana buƙata ya yi amfani da fasahar sauri domin dai ya gama da su. Domin idan ya ce, duk da yake cewa ya fi su ƙarfin izza, idan ya ce zai tsaya a waje ɗaya to tabbas wani daga cikinsu zai iya samu ya masa rauni. Abu ne sananne cewa abubuwa kaɗan ne a duniya suka kai aljanin maciji dafi. Duk da yake cewa Ahmad ya gyara fatarsa kuma yana ma da fasaha wadda take ƙara tauri, ga kuma system yana da shi, amma dai ba fa zai bari maciji ya cije shi yana ji yana gani ba. Ya ɓace daga inda yake ya bayyana a nesa. Yana bayyana dukkanin aljanun zakuna da macizan da suke wajen suka ankare cewa tuni takobi ma ta riga ta ratsa ta cikin jikinsu ba tare da sun ankare ba. Wannan ita ce fasahar takobin da ya koya a wajen kakansa Farfesa Zakid, wadda ita ce fasahar takobin ma da ake cewa waswasi. Ana ganin cewa wannan fasahar takobin ta ma fi fasahar takobin nan ta ma'abota aljanin iska sauri, fasahar da ake ce mata gaya wa jini na wuce. Domin har a wannan lokaci wannan aljanun dabbobi su dai suna jin cewa ba lafiya ba, to amma sun rasa gane inda ciwon yake a jikinsu. Idan ka lura sosai ka matsa kusa za ka ga akwai alamu na mamaki, suna waswasi wai shin yaushe ne aka sare su? Bayan kimanin daƙiƙa 5 ana wannan kallon kallo, jini ya ɓalle daga jikin kusan sama da rabin aljanun dabbobin da suke wajen. Cikin ƙanƙanin lokaci jini ya nemi ya cika kogon gabaki ɗaya. Dole Ahmad ya yanko ya fito waje daga cikin kogon. Sauran aljanun dabbobin su ma sun firgita matuƙa, domin aljanar dabba tana da hankali ba kamar sauran dabbobi ba. A duk sanda suka ga wani wanda ya fi ƙarfinsu sun sani kuma sun san me ya kamata da abin da ya fi musu alheri. Saboda haka dai ganin cewa tabbas wannan mutumin ba fa mutum ba ne da za su iya nasara a kansa, sai su ma suka fara ja da baya suna shishigewa cikin kogon. To amma dama Ahmad baya niyyar sai ya ƙarar da su gabaki ɗaya. Abin da dai yake so shine sama da rabin nasu da ya kashe jinin ya ƙarasa tsiyayewa domin ya shiga ya ɗebo abubuwansa. Haka kuwa aka yi, ya zauna minti 30 kaf jinin da ya cika kogon ya fito waje. Sannan ya taka ya shiga ya ɗebo aƙalla ba a ƙasar ba ya lissafa aljanun dabbobi sama da 70. Manya-manya, kowanne a cikinsu ya yi girman jikinsa sau 2 zuwa 3. Saboda haka dai cikin farin ciki ya tattare wannan ganima da ya samu. Ba tare da ɓata lokaci ba ya lissafa aƙalla yanzu ya samu aljanun dabbobi wanda yawansu ya haura 100. Saboda haka dai farautar yau ta isa haka. Ya fito, amma maimakon ya koma fada sai ya ɗan matso dai kusa da garin ya kuma nemi wani kogo ya ɓuya. A cikin kogon ya rufe, ya sa shinge na izza, ya kuma samo fararen layoyi ya bibbinne, ta yadda ko da ma mutum ya zo ta waje ba fa zai ji alamun girmawarsa ba, ba ma zai ji izzarsa ba. Ya fara fitowa da aljanun dabbobin nan ɗaya bayan ɗaya, ya kunna gagarumar wuta. Kai idan ba a cikin kogon kake ba ma ba za ka ga wutar ba. Amma dai wuta ce gagaruma wadda kuma cikin ƙanƙanin lokaci ya babbake sama da aljanun zakuna 10. Tun ma yana babbaka yake kaiwa baka. Kaiwa yake yi duk girman cinya sai dai kai cikin ƙanƙanin lokaci ya cinye ta har ƙashin. Sai a lokacin ya fara fuskanta, to ai ba ma cikinsa ne kaɗai baya ƙoshi ba, su kansa haƙoransa ba sa gajiya. Eh tabbas izzarsa tana ƙaruwa, to amma akwai wani abu na musamman wanda ba kowane ma'aboci izza ba ne da ya kai matakinsa yake da shi. Wataƙila system ɗin ne, wataƙila kuma waccan fasaha ce ta taurin jiki.
A wannan rana Ahmad bai gama cinye wannan aljanun dabbobin da ya tara ba sai da hasken asuba ya fara tasowa. A lokacin ya kammala. Abin mamaki, duk dabba ɗaya ta fi girman jikinsa, amma kuma ya cinye sama da dabbobi 100. Kuma dai duk da haka lafiyarsa ƙalau, kuma cikinsa idan ka lura za ka ga kamar ma ɗan ƙasa ya ƙara yi. Babban abin da yake ba Ahmad al'ajabi da mamaki shine har fa yanzu yunwa yake ji. Wannan wani irin ci ne? Ya ja dogon numfashi yana niyyar dai ya yi wa system ɗin nan magana ya ji wai wace irin yunwa ce ne yake ji wadda ba zai daina ji ba. To amma dai ya rufe bakinsa domin yana ganin idan dai zai amfana dan ya jure yunwa ta ɗan lokaci, ai ba zai zama matsala ba. System ya ji sinadari kala-kala har guda 11. A matsayin izzarka za ka iya juyar da sinadari guda huɗu zuwa magani. Kana so ka samar da magani? Ahmad ya ce eh. A take system ya hau aiki. Tunda ba zai iya zaman jira ba, sai ya fito kafin gari ya haske a fara neman sa, ya kuma bi ta cikin ɗan ragowar duhun dare da ya rage ya dawo fada. Yana jira zuwa lokacin da system zai gama aiki ya ga adadin maganinnikan da ya samu. Mu haɗu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.